ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 20 ga watan tara, shekara ta 2025. Yau rana ce da za mu fara sabon littafi mai suna Hada'iqul Mawaddati war Rahmati min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ma'a zawjati, na Abil Munzir Ammar bin Abdul Jalili Al-Haubani. Malam yake cewa ishtamala, littafi ne da ya tattare ala jam'in likathirin min sunani, ya tattare mana sunnoni na halaye da maganganu da ayyuka fi kaifiyati ta'amuli, wajen kaifiyar yadda za a mu'amalanci mace fi ushil hayati zawjiyya, a gidan zamantakewa aure ko a rayuwar aure. Don haka wannan littafi ne da ya tattare mana haƙoƙin mata da yadda za a zauna da mata, yadda maza za su zauna da mata bisa koyarwar Annabi, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. To haka malamin ya alƙawarin zai tattaro mana irin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda Annabi ya zamantakewa da iyalansa. To za mu fara daga muƙaddimar littafin don mu ji shi ma sababin da ya sa ya littafin, wanda sababin da ya sa ya littafin ne ma shine sababin nawa. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatun. Alhamdulillahi allazi anara quluba awliyaihi bi sunani nabiyihi. Sai ka samu dan fensirinka inda ga ya kamata kai wasalin ka dan yi wasalin. Wa asharaqat afidatu ahibbaihi bi diya'i hadayhi, wa akrama al ummata bi Muhammadil Mustafa khairul bariyati. In ga dama zaka iya cewa khairu kamar rufa, khairul bariyati sallallahu alaihi wa sallam. In ga dama ka ce khairul bariyati. Waj'al al-iqtida'a bihi sulaman lil falahi wat tamassuka bi sunnatihi tariqan lin najahi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan narju biha an-najata. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, sayyidus sadati wa imamul qadati wa qudwatiz zawjati wal azwaji fil buyuti wal majalis wal muqamati, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi ummahatil mu'minin. Ma ta'aqaba al-layl wan nahar, ko kace ma ta'aqaba al-layl wan naharu, wa ma laha daw'ul asahari, wa ma hatafa bil haqqi hattafun, wa aqara aw aqara al-quluba bil insafi. Alhamdulillah. Malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah allazi anara quluba awliyaihi, wanda ya haskaka zukatan waliyansa, zukatan masoyansa, zukatan majibinta lamarinsa, bi sunani nabihi, da sunnonin annabinsa. Dan Allah in yana son ka sai ya haskaka zuciyarka da sunnonin annabi ne, zama ba abin da kake so ka ji in ba magana annabi ba, ba abin da kake so ka ji in ba sunnonin annabi ba. Allah mun gode maka. Allahumma ja'alna min awliyaihi. An gane allazi anara qulubahum bi ainihin nuri sunanihi. Wa asharaqat afa'idatu ahibbaihi, wanda ya haskaka, an gane ko, zukatan masoyansa, bi diya'i hadaihi, ko ka ce zukatan masoyansa suka haskaku bi diya'i hadaihi, da hasken shiryarsa. Wa akramal ummata, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya girmama, ya karrama, ya girmama al'ummarsa bi Muhammadil Mustafa, Da Annabi Muhammadu zaɓaɓɓensa, khairul bariyati, fiyayyen talikai. Annabi Muhammadu fiyayyen talikai ne. Shine nace in kaga dama nan zaka yi yin kisra, saboda ya zama adafi ne akan bi Muhammadin. To ai siffa ce, khairul bariya siffa ce, tunda ka ce bi Muhammadin sai ka ce hairi. In kaga dama zaka yi min rufa'a, khairul bariya, ai nan kayi inqida'i kenan daga wannan me, daga wannan siffar wanda ya halatta. Anan kana nufin huwa khairul bariya. An gane da kyau ko? In kaga dama zaka yi mafata ma malam. An gane, duk lirabin zaka yi tunda siffa ce. In kai inqida'inta daga ainihin wato adabi sai ka ce khairul bariya. A ani ina nufin shine khairul bariya, ya kamar fataha. A ani ina nufin shi fiyayyen halitta ne, ko kuma ka ce khairul bariyati, ai huwa shine khairul bariya. In ka ga dama ka ce khairul bariya kai kisra, ya bi ainihin bi Muhammadin. Ina fata an gane, bi Muhammadil Mustafa, ba kisra kai Muhammadin ba, khairu ma sai kai ma kisra, saboda annatu tabi'un lil man'uti. Ta siffa tana bin wanda aka siffata. Siffa ce ai ta Annabi Muhammadu, khairul bariya. Waja'ala al-iqtida'a bihi, Allah madaukakin sarki ya sanya koyi da Annabi sullaman lil falahi, malam matattakala ce, tsani ne na rabauta. Duk wanda yake so ya rabauta duniyarsa da lahirarsa, ya koyi da Annabi. Allah ya sanya koyi da Annabi tsani ne lil falahi, na rabauta. Wa tamassuka bi sunnatihi, Allah ya sanya riko da sunnar Annabi dariqan lin najahi, hanya ce ta samun nasara, hanya ce ta tsira. An gane, riko da sunnar Annabi malam hanya ce ta tsira. Allah ka hore mana riko da sunnar Annabi. Wa ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Shahadatan, shaida wadda narju biha najata, da ita muke ainihin buri, muke fatan tsira. An gane, in wannan shaidawa muna buri mu samu rabauta da ita. Wa shahada, na shaida, anna Muhammadan, haƙiƙa Annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, jakadan Allah ne, sallallahu alaihi wa ala alihi, sayyidis sadati, shine shugaban dukkan shugabanni. Duk wani shugaba malam shine shugabansa, tun daga kan annabawa ake magana mana, sannan kuma sai wanda suka biyo bayan su, amma ana magana annabawa dan su ne shugabannin shugabanni, su ne shugabanni annaba. Annabi shine shugaban dukkan wani shugaba. Wa imamul qadati, Annabi shine shugaban masu jagoranci, alqadatin masu jagora, duk wani kuduwa, duk wani wanda za a yi koyi da shi, ba annaba ba kenan da kuma wanda suka biyo bayan su, Annabi shine imamu, shine shugaban su. Wa qudwatuz zawjati, an gane, wal azwaji, Annabi shine koyin mazajen aure, matan aure da mazajen aure. Azzaujati, matan aure, an gane da kyau ko? Wal me, wal azwaji, da mazajen aure, Annabi shine koyin su fil biyuti, a gidajensu, gidajen zamantakewa auren su, wal majalisi, Annabi shine abun koyi a majalisai, wal muqamati, Annabi shine abun koyi a duk wajen zama, duk guraren zama Annabi shine ababen koyi, shine abun koyi. Sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi, Allah ya salati gare shi da alayensa da sahabbansa, wa zawajihi, da matayensa, ummahatil mu'minina, su ne iyayen muminai. Matan Annabi iyayenmu ne mu, duk wani mumini matan Annabi iyayensa ne, amma wanda ba mumini ba ba iyayensa ba ne. Na fata an gane, duk mumini matan Annabi iyayen Annabi ne. Malam ya ce wannan salati da muke roƙo Allah ya wa Annabi, mata aqabal lailu wan naharu, duk sanda dare ya bi rana, duk sanda rana ta bi dare. Ba yanzu dare ne ya bi rana ba, da an jima kuma an gane rana za ta biyo rana, za ta biyo dare. Wa ma laha dawul ashari, duk lokacin da hasken sahur shine duk lokacin alfijir ya keto, duk lokacin da hasken sahur shine alfijir da yake ketowa, ba yana ketowa bayan sahur ba ne? To Allah ya salati ga Annabi a duk lokacin da sahur ya bayyana, duk lokacin da hasken sahur ya bayyana. Wa ma hatafa bil haqqi hattafun, duk lokacin da wani mai furci ya furta gaskiya. Hattafun ai na dukun mai furci, ba daga nan aka kirkiro alhawatifu ba, alhatifu waya, wayan nan saboda me ai magana take yi ko ba magana take ba? To ai daga nan aka kirkiro me, aka kirkiro daga hatafa Ya hatifu, hatafa yayi magana, ya hatifu yana magana, hatifu mai magana shine aka sa mata waya. Hattafu nan siga ce ta mubalaga. Duk lokacin da wani mai magana ya furta gaskiya, aw attara alquluba bil insafi, ko kuma duk lokacin da, an gane da kyau ko, Allah ya ƙawata zukata, ya kansasa zukata bil insafin, da yin adalci. Duk lokacin da zuciya ta karɓi gaskiya, an gane, duk lokacin da Allah ya kansasa, daga adaru ne tarare, Allah ya kansasa, an gane, zukata bil insafi, da yin adalci. Amma ba da bayan wanga ya gabata, fa inna shari'atul islamiyya, malam ya ce kaga shari'ar musulunci, ja'at tazo bita shari'atin, da shar'o'i, shamilatin, da shar'o'in ta tattare, li kulli jawanibil hayati, duk wani ɓangare na rayuwa. Malam, duk wani ɓangare na rayuwa ba inda shari'a ba ta tsoma baki ba, ba inda shari'a ba ta wani hukunci a wajen ba. Dan haka ka tafi wani addini ka ringa gaigaye da shari'ar mu bata ba komai ba. Shari'ar mu ba inda bata tattauna ba, jawanibul hayat, kowane ɓangare na rayuwa. Wa min a'zamiha, kai daga mafi girman wani ɓangare na shari'a, tanzimul alaqati zawjiyya. Shari'a ta tsara alaka ta aure, ta zamantakewa aure. Shari'a ta tsara ta hatta ta kuna mabaniyatan, har ainihin alaka aure ta zama ginanniya, alal mawaddatin, akan ƙauna, war rahmatin, da rahama. Ba a fasar mawadda da so, al mahabbatu shine so, al mawaddatu ƙauna. Za mu zo mu ji akwai bambanci tsakanin mawadda da mahabba. Sai yasa a Qur'ani da Allah zai maganar zamantakewa aure bai maganar mahabba ba, bai maganar soyayya ba, an gane, maganar mawadda yayi. Saboda ita mahabba, malam, ana iya gama ta, an gane ko? Lokacin da ka gama ta kana so, lokacin da ka ji zuciyarka ta karkata kana tana son ka, ita ma sai zuciyarta ta karkato tana son ka don wani dalili. Wannan shi ake cewa soyayya. Akwai dalilin da zai sa zuciyarka ta karkata kana son mace, wataƙila kyanta, an gane ko, eh, wataƙila kyaddirinta, wataƙila a'a kyawawan ɗabi'unta, wataƙila a'a dangantakarta, an gane da kyau ko, eh, wataƙila a'a wani abu ne da ya jawo, kai ma wataƙila mai isa ta jawo taga tana son ka, an gane. Wannan shine mataki na ƙulluwa, shine mataki na haɗuwa, wannan shi ake ce masa soyayya. To bayan wannan sai mawadda ta biyo baya. Ita mawadda ita ake so ta ɗore, ita tana ɗorewa, amma wani sa'in soyayya ma takan yi tafiya. Ita kuma mawadda shine kyautatawa. Ina fata an gane ko? Kyautatawa da za ka yi, malam, mawadda ce take kawo ta, ba so ne yake kawo ka rinƙa yin alheri ba. Ina fata an gane. Kyautatawa, nuna kyawawan halaye, jin ƙai da tausayi, kajin da ake samun bambanci, an gane ko? Wannan kyautatawar ita kuma ita take tabbatar da wancan soyayyar, ita ce mawadda. Dan Allah ana ganewa? Wai dan ita wannan alaƙar ta aure ɗin ta samu ginuwa alal mawaddata, akan ƙauna, war rahmati, da kuma tausayi. Sa zaka ji Allah ya gina zamantakewa aure da akan ƙauna da tausayi. Idan babu ƙauna, idan babu tausayi, malam, aure mutuwa yake, auren nan wahala ake sha, an gane da kyau ko? Rugurgujewa kuma yake yi. Sai yasa yake cewa alaƙar zamantakewa aure Allah ya gina ta don ta zama an gina ta akan soyi, akan ƙauna da tausayi, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa min ayatihi, yana daga ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halatta matayenku daga kawukanku, ya halicci matayenku. An halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu, shine min anfusikum azwajan. Nan azwajan, matayenku, an halicce su min anfusikum, daga kawukanku. Shine labarin da Allah yake ba mu na farko kenan. An halicci na Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu. Dan me? Litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Saboda haka aure, malam, yana sa nutsuwa. Duk mutumin da ba shi da aure ba zai samu nutsuwa ba. Duk nutsuwar da yake da ita kuwa, akwai wani abu da ake ce ma as-sakanur ruhani wan nafasani, nutsuwar rai da nutsuwar ruhi, malam, aure ne yake ba da shi, kuma mace ce take ba da shi. Ita ma matar ba za ta samu wannan nutsuwar ba ta ruhani wan nafasani sai ta samu miji. Yasa za ga yanzu matar da bata aure ba, malam, ka ganta ne kawai ga ta nan, Kuma kullum haka za ta ce ma ba nutsuwa tare da ita. Eh, gaske ne, ba nutsuwa tare da ita. Shi ma mutukar bai samu wata mace da ya aura ba, babu nutsuwa tare da shi. Da Allah ana ganewa? Litaskunu ilaiha, Allah ya ce don ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Ita me? Ita wannan matar, ita kai ma ka sa, ita ma ta samu nutsuwa zuwa gare ka. Waja'ala bainakum, Allah ya ce sai ya sanya tsakaninku mawaddatan wa rahamatan. Me yasa bai ce ainihin wato mahabbatan sannan ya ce wa rahamatan ba, yayi amfani da mawadda? Mawadda ita take dorewa, ita ake cewa ƙauna. Da Allah ana ganewa? Eh, soyayya kuwa malam yakan yi tafiya, saboda dama akwai dalili. Wataƙila sha'awar ta yake kawai ya jima'i da ita, sai ka ji an ce mahabba kenan. Da Allah ana ganewa? Kyanta ne ya ja shi. Ana ganewa? A'a, a'a, wataƙila dangantakar iyayenta ne ta ja shi. Da Allah ana ganewa? A'a, yanayin halittar da Allah ya yi mata, shaf ɗin jikinta shi ya ja shi. Malam, nan fa mahabba take zuwa. To kuma sai mawadda ta biyo baya, to shine zama yake dorewa. Ita kuma ita ake ce mata ƙauna. An gane? Da Hausa ake ce mata ƙauna. Ita ce wacce take tabbatar da zamantakewa aure. Wa rahamatan, da kuma tausayi. Tausayi, idan soyayya ta shigo, to kuma ana son ta markaɗe ta zama mawadda, ta markaɗe ta zama rahama. To shine zamantakewa aure zai tabbata. In babu wannan, malam, soyayya tafiya take. Shine sai ga daga inda ya lalata ne ta ya gudu, ba zai ƙara zuwa ba ma. Wataƙila ya biyo ta. Sai sa sai an kula sosai kuwa, don wani sa'in tun a soro ya lalata da yarku, shikenan ya gudu. An gane ko? Zai iya kawo kayan zance da komai na kuɗin aure. An gane? Kawai anan kuma sai ya ja hankalinta da yake shashasha ce, sai ya lalata da tana lalata da ya gudu, sai ya bar musu kuɗin. Ina fata an gane ko? Kuma da ƙarshe ya ce ma a zo a bashi kuɗinsa, kuma a banza a bashi kuɗinsa, ya gama da yarku. Da Allah ana ganewa? Saboda haka ƙauna, an gane, da tausayi shi yake tabbatar da zamantakewa aure. Ina fata an gane. Idan wannan ne ya kawo shi, to zai aure ta. Idan ba ƙauna ba ce da tausayi ya kawo shi, auren nan mutuwa yake yi. Da Allah ana ganewa? Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamaru. Allah mun gode ma. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Malam yake cewa wal mawaddatu, so a ƙauna, war rahamatu, da wannan tausayin, laysar kalimatin abiratan, haka zaka ce, ba kalmomi bane kawai da za a faɗe su su shige, a ba shi bane. Bal hiya manhaju hayatin, wani tsari ne na rayuwa. Kalmomin nan da kake ta faɗe, ita ma take taɓa ɗan kalmomi. Kar ka ɗauka shine zamantakewar aure, kar ka ɗauka kuma shine ƙauna. A'a, ƙauna daban, tausayi daban. Ba kalmomi bane kawai masu shigewa. Bal hiya manhaj hayatin, a'a, wani tsari ne na rayuwa. Wa usulubun, yace wa usulubu ta'amulin, wani yanayi ne na mu'amala. Tusagu bihi ahlaqu zawjaini, me yake kulla wannan mawadda din da wannan tausayi din? Halayen ma'aurata guda biyu ne yake kera su. Wa yaqumu alaihi bunyanul baitil muslimi, wanda a waɗannan halayen na halayen miji da halayen mata, a kansu wannan gidan, an gane ko, ginin gidan musulunci yake tabbata. Amma ba kalmomi ba ne. Wannan kalmomin za a ga yana ta yi mata su, ita ma tana yin su. To amma fa da an zo gidan kuma za ga an daina yin su. Ina son ki ko wala ina ƙaunar ki, ina son ki, in ban ganki ba malam mutuwa zan, in ban aure ki ba ma mutuwa zan. Ita ma duk ta mulmulo ta faɗa. Duk ba su bane malam, ba su ne mawadda ba, ba su ne rahama ba. Halayenta kyawawa, halayenka kyawawa, su suke gina mawadda, su suke gina rahama. Sai sa waɗannan halayen za mu faɗe su nan gaba. Su ne wanda ake buƙatar ɗa namiji ya siffanta da su, ya mace ta siffanta da su, to su yake gina gidan ainihin auratayya na musulunci. Malam ya ce fa ya ɗalibar ilimi, ya mai neman ilimi na addinin Allah, arragiba fil ihya'i, mai kwaɗayin raya sunnar annabi, mai kwaɗayin raya sunnonin annabi, wa ya man yarju islahal biyuti, ya wanda yake fata yake ƙaunar gyara gidajen aure, bil wafa'i, da gaske, an gane ko, da cikawa da alkawari sosai. Hazihi safahatun, yace nan ga wasu takaddu, Nasuku ha da za mu koro ma takaddun nan, ka hadiqatin ganna'in, kamar wata ainihin wato gona ce mai kukan ƙuda. Ganna'in mai kukan ƙuda, an ce hadiƙa gona, an gane, mai kukan ƙuda shine wato gonar da duk abin da ake buƙata na kayan marmari akwai, ita ake cewa ganna'in. An gane, idan ka shiga lambu, idan ka shiga wata gona, lambu kenan, duk wani abin kayan marmari ana so ana samu su a wannan. To wannan littafi nawa zai kawo ma takardu malam da zai ma bayani da za ka tsinci duk abin da kake muradi a yanayin aure, a haka aure. Shi sa ya siffata shi da hadikatin ganna'in. An gane, lambu mai kukan guda shine lambun da za a samu komai. An gane ko? Eh, za ka rinka jin malam duk abin da ɗan adam yake buƙata a wannan ainihin wato gonar, a wannan lambun zai samu. Wannan littafi duk abin da kake buƙata na aure zan kawo ma. Fiya a cikin wannan gona, min zahari sunani, akwai fure na sunnonin annabi. Ya siffata sunnonin annabi ne da fure. Washa zalla maru'ati, an gane, da kayan ƙanshi, an gane, na mutunci a cikin wannan gonar. Ai ma'ana a littafin nan akwai halaye na mutuntaka, an gane, masu ƙanshi da ya siffata su kamar ƙanshin gonar can. Wa min ɗibil akhlaqi, akwai kyawawan halaye. Wa idil mu'amalati, akwai mu'amala masu ƙanshi a ciki. Ma yahi ma yabhajul quluba, wanda yake kyautata zakata. Waya gasulul ghafalata, yake wanke gafala anil arwahi, daga rayuka. Wa yu'idul hayata, yake dawo da rayuwa ila janabatil biyuti, zuwa duk wani ɓangare na gidajen ma'aurata. Ba'da an kadar tazabul awraqul mawaddati, bayan da ganyayyakin ƙauna, an gane, da soyayya sun fara yankwanewa. To a wannan littafin Allah da za a farfado ma, an gane, da zamantakewa gidan aure. Za a farfado ma da yadda aure zai, saboda me zai kawo ma sunnoni masu kama da furanni, ai ana ganewa. Zai kawo ma kyawawan halaye, zai kyawo ma ainihin wato kyawawan ɗabi'u masu kama da me, masu kama da turare, masu kama da furanni masu tashin ƙanshi a cikin wancan wanda suke raya gidajen nan, suke raya gidajen aure. Bayan da duk wani ganye na gidan aure ta zubulu, ta zubulu, ya bushe, ya yankware. Inna sunanan nabawiyyata, kaga sunnoni na annabtaka, fi mu'amalatin zaujati, wajen mu'amalar mata aure, mataka, laysat harakatin. Malam ya ce ba harkoki ba ne, abiratan. Me yasa nace harakatin nan kuma nace abiratan? Ba zai mu wannan lirabin. Eh, ban ji ba. Fa'ilatu ba haka ba ne malam. Laysat harakatin abiratan. Me isa harakatin ne makisra, tanwini biyu, abiratan kuma kai mafata? Me isa? Eh, idafa ba idafa a nan. Laysat fa aka ce, laysat ba fi'ili ba ne ko ba fi'ili ba ne? Laisa ba ina daga cikin ainihin wato ‘yan uwan kana ba, wanda duk sunan da ya biyo bayansa me ake mar? Eh, ban ji ba. Lalle yana yi wa wato mubtada mai rufa'a, yawa kuma me labari nasaba. To ainihin nasaban ne, ka gane? Domin a nan wajen laisa tun da ta zo akwai ismuha. Ina sunan laisa? Shine a nan shararre ne, babu shi. An gane? Ai laysat mu'amalatu zawjati, mu'amalatu zawjati a nan wajen shine mubtada din, shine ismu laisa din. Ina fata an gane. A dole ai kaddara shi zami harakatin a nan sai ya zama labari ne na laisa. To kuma dole ai man nasaba, dole ai man nasaba. Ina nasabar? Babu ita. Kisra za mu yi mata maimakon nasabar. Saboda me? Saboda jam'i ne, jam'i ne, jam'ul muannas salimi ne. Shi kuma jam'ul muannas salimi yana karɓar fataha ne? Baya karɓar fataha. Wasu a kursiyuhu as-samawati ake cewa ai ko?
As-samawati, ko ba haka ba ne? Duk inda ya zo a matsayin inda zai ɗau nasaba, ba za mu ga nasaba ba sai mu ga kisra. Kisra nan ba da take tsayawa a matsayin fataha ba, to ita kai a nan wajen ai mun yi ma kisra, mun yi ma jarra ne saboda daman ainihin niyabatan anil fatati. To kaga abiratan kuma ai siffa ce ta harakatin, dole mu marme, dole mu yi wa abiratan fataha. Domin a nan ka'ida kamar ka ce laisatil mu'amalatu zaujati, an gane ko, abiratan, ai haka karatun yake. To amma harakatin, da an ce harakatan ƙwaya ɗaya sai ya ɗau fataha, amma tunda an ce harakatin ya zama me? Jam'il mu'annas salimi. Jam'ul mu'annas salimi ba a yi man nasaba in ya zo a mahallin nasaba, sai dai a makisra niyabatan anil fatahati, ita ce a nan wajen. Sai sa na ce laysat harakatin, can kuma yaka ce abiratan, dan shi yana ɗauka, tunda shi yana ɗauka ya kamar fataha din. Dan Allah kuna gane karatun? Yawwa, yasa na ce ka zo da ɗan fensirin ka, ka dinga ɗan wala kalimatin, nan ma kisra zan mara, sai in ce aridatan, nan ma haka zan ce wala kalimatin, ai laysatil mu'amalatu zawjati kalimatin, kaga nan ya zama labari. To tunda ya zama labari dole man nasaba. Aridatan kuma siffa ce na kalimatin, to shi kuma ai ba jam'i ba ne, ko jam'i ne shi? Da an ce aridatin shi ma da yi mai makisara. To amma tunda mufradi ne sai ya ɗau fatarsa shi kuma, sai mu ce laysat kalimatin aridatan. Ma'amalar zamantakewar ya mace, matarka ta aure, ma'amalar da za ka yi mata ba ma'amala ce na kalmomin da za su shige ba, ba kalmomi ne wanda za ka faɗa ba kawai sun shige, kalmomi ne wanda za ka faɗa ran da su sanda suka zo ka faɗe su. A'a, bal hiya mafatihu abwabu sa'ada. Bal malai ce a'a, wasu ƙofofi ne, mabuɗai ne na ƙofofin sa'adatin zaujiyya. Ba kalma ce wacce an faɗe ta an shige ba, a'a, wasu mabuɗai ne na ƙofofin wato sa'ada, shine walwala da jin daɗin zamantakewa aure. Wa marasi safinatil usriyati, in an ce marasi jam'i ne na marasu, ko ka ce jam'i ne na marasa. Ma ma'ana marasa, an gane, wato inda jirgin ruwa yake ainihin sauka. Jirgin ruwa idan ya taho, za a gan ya taho yana sai ya zo gaba. In ya zo gabar, ai shi ma akwai filin jirgin ƙasa, filin jirgin ruwa, shi ake ce ma marasa da larabci. Marasi jam'i ne, kamar yadda filin jirgin sama zaka ce me? Zaka ce maɗaru. Filin jirgin ƙasa ka ce ƙiɗaru, an gane ko? To shi kuma filin jirgin ruwa inda yake sauka sunansa marsa, jami'insa ka ce marasi. Dan Allah ana ganewa? Wato shi aure, zamantakewa aure malam kamar marasi ne, kamar ainihin madurkusar jirgi ne, an gane ko, na rayuwar usriya, shine zamantakewa na ma'amala aure. Tahfazuha min tihi, da waɗannan mukullan ko wannan filin jirgin yakan iya kare ainihin zamantakewa aure min tihi, daga ɗimaucewa. Don idan an ce jirgi ya taho ba a tanadar inda zai sauka ba, jirgin sama in ya sauka ba a tanadar inda zai sauka ba, malam ai zai rasa inda zai sauka ne ko tafiya zai barkatai, ko ba haka ba ne? Shine ma'ana minatihi. Dole jirgi sai kaga an sama ma inda zai sauka, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne. To shi wai zamantakewa aure malam, an gane, ka ringa kaddara shi kamar me? Kamar wani filin jirgi ne da akan iya datse inda jirgin zai tsaya daga me? Daga dimuwa. Wata quduha ila barril amani, wanda wannan zamantakewar rayuwar auren shi yakan iya jan wannan jirgin zuwa ainihin fili na samun aminci, an gane ko, da kwanciyar hankali. Kai fala ya ce yaya ko ba za mu ce zamantakewa aure rayuwa ce da muka siffata ta kamar filin jirgin da za a yi wa jirgi kaidi, in ya taho a guje akwai inda zai dogara da shi, akwai inda zai ainihin wato ainihin samu wajen da za a ce yau ya dira, ba za a ce kawai yana tafiya ne sakaka ba sai dai mutane su rinka fitowa a guje suna faɗuwa. Ai duk jirgi, duk abun hawa malam, akwai inda ake tasha da zai je ya tsaya. Ya ce yaya ko ba za mu ce zamantakewa aure ba tana da madogara, Tana da wani guri da take iya ainihin samun nutsuwa da shi. Saboda me? Wahiya mustamiddatun, rayuwar zamantakewa aure ana samo ta ne min mushkatin nubuwa, daga hasken annabtaka. Wa mausulatun, rayuwar aure tana kulluwa ne bil wahyi masumi, da wahayi wanda yake tsararre, da wahayi masumi wanda yake tsararre daga bata. Duk rayuwar auren da ba a tsotso ta ba, ba ta samu madogara ba daga zamantakewa, daga me, daga sunnar annabi, daga wahayi ba, to malam za ta zama ba inda za ta dira kenan. An gane, in jirgin ya ɗauko kawai jirgi ne ba tasha, ai ana ganewa, to ko hallaka za a yi. Dan duk jirgin da aka ce babu tasha ya dan faro ba inda zai tsaya, malam ai sai kuma inda kurin zai je doka ya doki wani waje kenan ya mutu. Ya ce qala Allahu jalla wa ala, Allah mai girma da buwaya ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Ya ce haƙiƙa haƙiƙa Allah ya sanya muku kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To annabi shine kyakkyawan koyi a komai namu, hatta rayuwar auren. Shine abin da malam yake so ya nusatar da mu. Yace to laqad allamana al-habibu, haƙiƙa masoyin mu sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu annal baita, ya sanar da mu cewa shi gidan aure laisa jiduranan wa saqafa, ba kawai katangu ba ne, ba kuma rufin sama ba ne, bal huwa qalbani, gidan aure ba ɗakuna ba ne, ba ainihin wato katangu ba ne, ba rufi ba ne, qalbani zuciyoyi ne guda biyu suke gina wannan gidan. Zuciyoyi ne guda biyu ta hata sakafin wahidin, ƙarƙashin rufi ƙwaya ɗaya, wannan shine gidan aure. Zuciyoyi biyu ƙarƙashin gini ƙwaya ɗaya, ko ka ce rufi ƙwaya ɗaya, yuzalliluhum al-hubbu, da soyayya take lulluɓe wannan gidan. Wa yu'nisu wa tu'nisuhum al-mawaddatu war-rahma, da ƙauna da tausayi take sa musu ɗebe, take ɗebe musu kewa. Fazawaju, kaga aure, mala ya ce sakanun nutsuwa ne, wa qararun tabbata ne, wa mawaddatun ƙauna ce, wa atibarun izina ne, ko wani abin izina da ake izina da shi a aure. Wa mithaqun galizun, alƙawari ne mai kauri da ba a karya wannan alƙawarin. Wannan shine zamantakewa aure, kama wasafahu alqur'anu, kamar da alqur'ani duk haka ya siffata mana zamantakewa aure. Ya siffata mana zamantakewa aure nutsuwa ne, litaskunu ilaiha. Ya siffata mana mawadda soyayya ne, ƙauna ce. Ya siffata mana wasu abubuwa ne da ake izina da su a zamantakewar. Ya siffata mana wani alƙawari ne mai kauri da ba a buƙatar karya wannan alƙawarin, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya siffata mana shi, kama wasafahu alqur'anu, kamar yadda alqur'ani ya siffata haka. Lakin sunana, sai dai su sunnonin annabi, sunnoni, ya akhi alkarimu, ya kai dan uwana mai karamci, kal jawahiri, sunnoni, sunnonin alqur'ani ko sunnonin annabi, malam kamar gwalagwalai ne. Shine kal jawahiri, kamar gwalagwalai ne. In uhmilat, duk gwal ɗin da aka wofantar da shi, da'at, yanzu zai bata. Kaga gwal me ake mar adana shi ake, a alkinta shi, a kula da shi, domin duk gwal ɗin da kai sakaci da shi yanzu ka ne bakarasa, za a taɓata zai. To sunnonin annabi, sunnonin addinin Allah kamar gwal suke, ana wofantar da su sai a neme su a rasa. Wa in nufida an hal gubaru, shi gwal yadda yake, duk lokacin da ka karkaɗe makura asharaqat, ko aka wanke shi aka goge shi, yanzu gwal ɗinki, gwal ɗinsu mata sukan adana su, in ya shekaru ya ga baƙi kiran ya dauɗa, amma ana kai shi sai kaga an wanke shi, an wanke shi. Idan aka karkaɗe makura sai kaga yayi fari, yayi haske. To sunnonin annabi haka suke. Wa qad daghat al mazahir al madiyatu, malam ya ce bayyana ta rayuwar duniya ta yi ɗagawa ala hayati kathiran, akan rayuwar mafi yawa minal muslimina daga musulmai. Yau rayuwa irin rayuwar Turai ita ce almadiyya, rayuwar duniya, holewa, jin daɗi, mutsakawa, fantamawa, ita ce mafi yawa a yanzu, an gane ko, ta mamaye mafi yawan musulmai. Fa asbahatul buyutu, Shine aka samu akasarin gidajen zamantakewa aure a yanzu mawdi'a shakawa, ya zama guri ne na kai ƙara kawai. Duk saboda me? Rayuwar da muka ɗauka ta me? Ta Turai, an gane, ita ta sa yau zamantakewar gidajen aure sun zama guri ne kawai na kai ƙara, miji ya kai ƙara, mata ta kai ƙara. Wa faqidatul qulubu, zukata a zamantakewa gidajen aure yau zukata sun rasa ba'da dafa'iha, wani shashi na me? Na ainihin ɗimi da za su ji. Shi gidan aure ai gidan ɗimi ne, gida ne da in ka dawo gidanka gida ne na nutsuwa, gida ne da za ka samu kwanciyar hankali. Sai ya siffata shi da kaddafa'i, kamar murhu. Murhu da idan ana sanyi, ana tsananin sanyi, ba wuta ake ɗaukowa ba a zo a ɗumama ɗaki. To shine kalmar dafa'u ko difa'u. Kuna gane karatun? Sai ya mai da gidajen aure, ina fata an gane menene, wato gida ne da za ka in ka dawo ka gama shan wahala, gida ne da za ka zo ka sami me? Ka samu nutsuwa, don ka me? Ka samu ɗumi. Mace in ta zo an ta samu gidan aure, gida ne da za ta samu ɗumi. To yau wannan ɗumin, wannan murhun, yau an rasa shi a gidajen aure. Shine ma'ana da ya ce wa faqadatul qulubu, yau zukata ta rasa ba'da daf'iha, wani shashi na samun ɗumi, ɗumin murhun da za ta samu a cikin gidaje. A gidan aure gidan ɗumi ne, murhu ne da mai gida zai zo ya ji ɗumi idan sanyi ya dame shi, ita ma ta ji ɗumi. Yau an rasa wannan. Wa gabat tilkan lamasatin nabawiyyatu allati kanat allamasat, wato kyawawan halaye na annabtaka, lamasati kenan, kyawawan halaye na annabtaka, malam, sun buya a cikin irin waɗannan gidajen, wanda waɗannan kyawawan halayen, waɗannan ɗabi'o'in na annabtaka, allati kanat tuzibul jafa'a, ita take tafiyar da wautar gidajen aure. Idan da gidajen aure akwai kyawawan halaye na annabi, to da ba za a samu wauta ba daga mijin ko matar, an gane? Wata me? Wata zidu safa'a, waɗannan kyawawan halayen su suke kawo zamantakewa na jin daɗi, ta sa wannan gidan auren wannan wautar ta ƙara samun nutsuwa, an gane, gare-gare ɗin ta wanke. Kyawawan halaye su suke wanke zamantakewa gidajen aure, ta tafiyar da wautar can, wannan jafa'in da miji wa matarsa jafa'i, an gane, ma'ana ya nisance ta, ita ta nisance shi, ya nuna mata baƙaƙen halaye, ta nuna mata baƙaƙen halaye, sai ya zama gidan ya zama gida ne na shakawa, ƙararta yake kaiwa, ita ma ƙararsa take kaiwa, an gane. Me ya sababa haka, malam? Allamasatin nabawiyya, kyawawan halayen can ne babu, su suka ɓuya, sai yasa gidan kullum sai dai me? Sai dai ka ji ainihin jafa'i a gidan, amma ba za ka ji safa'i ba, ba za ka ji zaman lafiya ba, ba za ka samu kwanciyar hankali a gidajen ba. Saboda me? Wancan almadiya din, waɗancan munanan halayen, an gane, rayuwar duniya ita ta yi ɗagawa, an gane, ita ce ta mamaye gidajen auren mu a yanzu. Don haka ya ce fa ya ayyuhal qari'ul karimu, ya kai mai karatu, ya kai mai karatu malam, ya kai mai karanta littafin nan mai karamci, wa ya ɗalibal ilimi, ya kai mai neman ilimi na addini, alharisu ala hadai sayyidil mursalina, mai sha'awa, mai kwaɗayi, mai ƙaunar koyarwar fiyayyen halitta, shugaban annabawa, halumma bina, to tawo tawo tawo, ila maidanin, tawo wani fili, min mayadini sunna, daga cikin filayen sunnar annabi, wa riyadin, tawo wani dausayi, min riyadil hadayin nabawi, daga dausayi na koyarwar annabi, ɗala fihi ihmalu, wanda an wofantar da shi wofantarwa mai tsayi. Ina fata ana ganewa, an gane, an wofantar da wannan sunnonin na annabi, an wofantar da su tawato yanzu. Wa habat fihi anwarul iqtida'i, haske na koyi ga annabi, malam, wannan hasken yayi ƙasa, ya dishashe. Ala wanne fili ne da nake kiran kai zuwa gare shi, da na ce ma koyarwar annabi ta dishashe a ciki? Ina fata an gane. Ala, saurara ka ji, to wani fili ne nake kiran kai zuwa gare shi? Wa huwa maidanul mu'asharati zawjiyya, shine fili na zamantakewar auratayya ala minhajin nubuwa. Amma fa wannan fili da nake kiran ka da shi a wannan littafi, wani fili ne da muke kiran ka a kansa, amma shi filin yana kan koyarwar annabi.
Haisu sakanu, inda za a samu nutsuwa, wal mawaddatu, inda za a samu ƙauna, war rahmatu, inda za a samu tausayi. Wannan fili, ka taho fili farfajiya ta gidan Annabi muke kiranka, ya kai ɗalibi mai neman ilimi, ya kai mai neman sunnar Annabi, taho wata farfajiya. Farfajiyar ina take? Ta gidan Annabi. Gidan Annabi za mu shiga. Na fata an gane, gidan Annabi za ka shiga malam. An gane, inda anan za a samu nutsuwa. Da ka shiga gidan Annabi, anan samun nutsuwa yake, anan ƙauna take, anan soyayya take. Ya man tanshudu sa'ada fi baitika, ya kai wanda kake cigiyar samun nutsuwa a gidanka na aure. Tanshudu, cigiya, nema. Ya kai mai neman jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, fi baitika, a gidanka. Ilam, to ka ji da kyau, ka yi sani, anna sa'ada, kwanciyar hankali da zamantakewa da zama lafiya, laysat bi kasratil mali, ba da yawan dukiya bane, wala wafaratil jahi, ba da yawan alfarma bane, wala jamalil maskani, ba da kyan gida bane, wa inna ma hiya bi safa'il qulubi, da tsarkakewar zuciya ne. Zuciyarka tsarkakakkiya, zuciyar matarka tsarkakakkiya, kalalibin kai zuciyarka tsarkakakkiya ce, kalalibin mace tsarkakakkiya, to da ita ne ake samun gida malam, da shi ake samun sa'ada. Wallahi duk wanda zuciyarsa ba ta tsarki, bai samu mace mai tsarkin zuciya ba, ba zai samu sa'adatar zaujiya ba. Shine abin da malamin yake nufi. Wa husnul ishrati, da kyakkyawar mu'amalar zamantakewa aure ne. Wa dawamil mawaddati, da dawamar ƙauna ne. Malam, anan ake samun sa'ada a aure. Amma duk wanda ya nemi sa'ada da wadata, ya je ya auro yar masu kuɗi, ko ke kika je kika auro yar masu kuɗi, ba a samun sa'ada. Shine wato samun nutsuwar aure da kwanciyar hankalin aure, malam, ba a samun sa da alfarma. A'a, na tafi na auro yar masu mai yar sarakuna, an gane ko, yar masu wata ɗaukaka. A'a, ke ma kin auri wani maɗaukaki, ba nan ake samun sa'adar zamantakewa aure ba. Ana ganewa? Kyan gida, gida lafiyayye, ƙawataccen gida, malam, ba nan ake samun sa'ada ba. Wallahi al'azimi, ba nan ake samu ba. A ina da ina ake samun sa'ada? Shine jin daɗi da kwanciyar hankalin aure da tsarkaka zuciyoyinku ne kuma aurata, da kyakkyawar mu'amala ne, da dawwamar da ƙauna ne. Akwai matar da take gaya wani bawan Allah, abokinmu ne, take gaya mara, an gane, ta ce duk wani nau'i da ka sani na jin daɗin rayuwa, na arziki, wallahi ina da shi. Ta ce mai gidana yana da shi. Gidan nan ai ka gare gidan, gida ne lafiya.